Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Zafafa Biyar TV. Asma'u yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri na har yau dai muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Ruhi Ɗaya na Hafsat Rano. Kada mai sauraro ya manta da danna subscribe, kana ya danna ƙararrawar sanarwa don sanar da shi da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Ruhi Ɗaya kashi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ruhi Ɗaya kashi na 12 mun tsaya ne a inda aka kira Prof suke gaya mai cewa sun ga adres ɗin inda Ahmad yake a bayan takardar da Sadiya ta zo da shi. Ku biyo mu don jin ya za su yi bayan tafiyar su. Kallonta yake har ta ƙaraso cikin ɗakin, hannu ta sa ta kunce ɗaurin da yake hannunsa. Tana gamawa ta yi saurin rungume shi da ƙarfi ya hankaɗe ta yana mata mugun kallo. Kallon shi take ita ma, zaro ido yi a ɗan razane ganin kamar a buge take. Yadda take sake matsowa kusa da shi ne ya sa shi saurin miƙewa yana ja da baya. Ƙoƙarin kamo shi take yi, ta yi baya ta faɗa a wajen saboda rashin ƙarfin jikinta. Surutai ta fara yi cikin maye. Da sauri da sauri ya fara ƙoƙarin kwance malam. Yanayin ɗaurin da aka yi masa kaɗai zaka san ba ƙaramin jigatuwa yayi ba. Yana ƙoƙarin kwance igiyar ƙarshe ya jiyo maganganu daga nesa. Sauri ya ƙarasa ya kwance shi. Ba shi da ƙarfin da zai iya tafiya. Hakan ya sa Ahmad ya fara tunanin yadda zai iya fitar da shi daga wajen. Tuno nisan tafiyar ya yi, gashi babu wani da ya zo daga gidan. Hakan ya sa ya yi tunanin lallai Sadiya bata gani ba. Kallon ko ina yayi a cikin ɗan ƙurƙurarren ɗakin, babu wani wajen ɓuya ko wajen da mutum zai gudu. Kallon ta yayi ganin yadda take surutai, yayi sauri ya ɗan dungure ta. Tashi, kina so na ko? Sosai, ta faɗa da sauri tana yin baya. Hararar ta yayi, dole yayi amfani da ita ya fitar da malam wajen nan ko don lafiyarsa. Ni ma ina son ki. Da gaske? Ta faɗa cikin muryar maye. Da gaske, amma sai dai mu fita daga nan mu je gari, komai zai fi tafiya daidai. Allah, kamar ta san Allah, ya faɗa a ransa. A fili sai ya ɗan ɗaga mata kai. Da gaske mana, zai fi, ai ba 'yan sa ido. Ina zuwa. Miƙewa ta yi ta nufi hanyar fita. Tana ɗallayi leƙuwa ya kaɗan ya hango ta nufi wani haɗaɗɗen gida da san bai lura da shi ba sai yanzu. Mamakin girman gidan yake a ransa. Ya raya ko ita ma aljana ce. Yana ganin ta ta shige, ya sauke ajiyar zuciya yana jingine da wajen yana jiranta. Can ya ji ƙarar tsayuwar mota a waje kafin ya yi wani yunƙuri sun shigo tare da wani namiji. Kallon ta yi kamar ba ita bace a buge. Fes take ta sauya shigarta ma. Mu je ko? Ya tsinkayi muryarta a kan shi. Shi fa ya nuna malam da ke kwance. A nan ka same shi ko? To ka bar shi a nan kawai. A nan? Me yasa zan bar shi? Yana da buƙatar magani. Kin ga ba shi da lafiya. Tsakanin su ne wannan can ta matse musu. Mu je kawai kafin ya dawo fa. Kamar zai Musa kuma sai ya fasa. Gefen da Malam Yahaya yake ya kalla sannan ya kalle ta. Ɗaga mishi gira ta yi. Murmushi ya ƙaƙalo ya ce, minti 2 ko? Ku ɗan jira ni a waje don Allah. Ɗan jim ta yi kafin ta juya ya take mata baya. Matsawa yi da sauri gurin malam. Zan da hana tafi da kai a yau yau ɗin nan. Zan yi duk ƙoƙarin da zan yi a kama Garbati. Kar ka damu, komai ya zo ƙarshe. Shafa kansa malam ya yi. Ya kama hannun shi ya maida masa igiyar kamar yadda take a da, sai dai bai ɗaure shi sosai ba. Fita yi da sauri yana waiwayensa. A motar ya tarar da su, ita a baya shi kuma mai tukawar na gaba. Zai buɗe gaban ta yi saurin dakatar da shi. Nan za ka shigo saboda tsaro. Asafi shiga ya yi, ya buɗe bayan yana kallon cikin motar. Zama ya yi bayan ya yi bismillah. Kallonsa ta yi ta sauke kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Hanyar da suka ɗauka yake kallo ta jikin miro. Hanya ce daban mai kyau da mota ke bi ba irin wadda suka biyo ba. Wannan akwai wasu manyan gine-gine masu kama da na manyan masu kuɗi ko ƙusoshin gwamnati. Cikin lokaci kaɗan suka isa cikin gari. A tare suka kalli juna lokacin da suka yi kicibis da motar Garbati za ta shiga jejin. Bai lura da su ba, suna cikin tint. Sai su ne suka gan shi. Sauke ajiyar zuciya ya ga tayi ganin sun wuce shi lafiya ba tare da ya kalli ɓangaren da suke ba. Sauri suka ƙara har lokacin bata yi wa Ahmad magana ba. Gudu kawai direban ke yi har suka samu suka fita daga garin na Doguwa. Dab da magariba suka shigo Kano, a daidai lokacin kuma Prof da 'yan sandan sun isa garin har sun ɗau hanyar hayin. Ina za mu? Direban ya tambaya yana ganin sun shigo gari suna daidai na Ibawa. Kamar baka san gari sosai ba ko? Ko za ka bani tuƙin saboda kwatance ba zai yiwu ba. Kallon ta yayi ya ɗaga mata kai, jin direban bai ce komai ba ya san jiran umarninta yake.
Bashi bashi ta kira sunansa. Hajjaju, gangara gefen titi. Ba musu ya gangara ya miƙa mata kiɗin. Ta ciro kuɗi a jakarta ta bashi, da murna ya karɓa, ya riga ya san me take nufi. Fitowa Ahmad ya yi ya shiga wajen direba ya ja suka tafi. Gidansu ya nufa, ganin an shigo unguwa ya sa ta saurin cewa, ba hotel za mu ba dama? Hotel? Ya ɗan bigi stiyarin mota. Eh, ba haka muka yi ba ne? Ci gaba da tuƙinsa bai tanka mata ba. Hannu ta sa ta riƙo rigarsa ta baya. Ka yi shiru, ina za ka kai ni? Gida. Kawai ya ce lokacin ya zo daidai ƙofar gidansu. Sai a sannan ya je ya kalle ta, fito. Ni za ka yaudara? Taɓa idan tana kaɗawa. Jakarta da ya san komai nata na ciki ya ɗauka. Fita ya buɗe mata ƙofar. Ki yarda da ni, ban da niyyar cutarki ko wani abu. Kallon rashin yadda take masa. Ɗaga kansa yayi cikin son gamsar da ita. Shiru ta yi zuwa wasu daƙiƙu tana tunani. Samun kanta ta yi da yadda da shi, a hankali ta fito. Gaba yayi ta bi shi a baya cikin shigar da ta bayyana yanayinta. Dogon takalmi da ke kafarta ne ke fitar da sauti. Tura gate ɗin yayi ya bata hanya ta shiga, mai da ƙofar yayi ya rufe har da sakata. Babu wuta shi yasa harabar wajen yayi duhu. Yanayin da suke ciki yasa ko tuna da kunna injin ba su yi ba. Jin motsin buɗe ƙofar gidan ne yasa Ami ta ce Maryam ta je ta dubo ko almajiri ne ya dawo karɓar abinci. Ta san su ba su da haƙuri. Da ƙarfi cikin son gaskata ta ce, ya Ahmad! Yan rigirgen fitowa suka yi jin sunan da Maryam ta ambata. Sima da ke a bakin hanya ita ce a gaba, sai Ammi, sai Shukura, sannan Sadiya. Da wani irin tsalle Sima ta ɗane shi ba ko kunya don ta mamanta da wasu mutane a wajen. Gamgam ya riƙe ta jin yadda take ajiyar zuciya. Amira ke cikin tsananin farin ciki, bakinta ya kasa rufuwa, a hankali ya raba jikinsa da Nasima. Sai a sannan ta tuna ashe ba su kaɗai ba ne. Mazewa ta yi ta riƙe masa hannu, ya isa gaban Ammi yana murmushi. Barka barka Ahmad, sannu sannu kaji? Ta rasa me za ta ce ne saboda tsabar ruɗewa. Wurga idonsa ya shiga yi har ya sauke su akan Sadiya da ke raɓa a bayan Shukura kamar wata baƙuwa. Ido ya zuba mata yana kallonta. Ƙasa ta yi da idonta jin yana ƙoƙarin sa mata wani abu a ciki. Har lokacin Sima na manne da shi ya buɗe baki ya ce, ba sannu da zuwa. Sarai kowa ya gane da Sadiya yake, bai sani ba gaba ɗaya murnar ganinsa ce ta cika ta, sai dai ba za ta iya abin da Sima ta yi ba musamman a idon Ammi. Ciki ciki ta furta sannu da zuwan. Bakinta kaɗai ya kalla ya gane abin da ta ce. Daidai lokacin aka dawo da wutar nefa. Shukura ce ta kalli Ahmad sannan ta kalli baƙuwar da ke raɓa a gefe. Yaya, wannan wace ce? Sai a sannan gaba ɗaya hankalinsu ya dawo kanta, babu wanda ya lura da ita da wani irin kallo suka shiga yi mata suna kallon Ahmad. Sima ta fi kowa shiga firgici a zahiri. Sai dai Sadiya ta dame ta ta shanye ta a tsurewa. Mace suka gani, macen ma tare da mijinsu. Kallon suturar jikinta Sima ta yi. Ami ce ta kalli Ahmad ɗin ta ce, Ahmad, labari ne mai tsawo, sai dai ba abin da kuke zato ba ne. Shikenan, ku shigo ciki, an tsaya cirko-cirko a waje. Shukura, kira babanku ki ce Ahmad ɗin ya dawo, ko sun ƙarasa yanzu hala. Dama gaba ɗaya nutsuwar ta bata tare da ita tun tafiyarsu. Ba ta son aje a binciko abin da ya faru a baya. Sai dai kawai ta sadakar da zuwan nasu, in dai Ahmad ɗin zai dawo komai zai faru ya faru. Ina suka tafi? Doguwa. Dawa. Ya zaro ido don ya san hatsarin wajen in baka san kansa ba. Da 'yan sanda ne ai, ku shigo ciki. Gaba ta yi suka bi ta baki ɗaya, a kufule ta kalle shi tana hararsa. Malam, buɗe min na tafi. Ashe abin da ka shirya kenan? Nuna mata hanya yayi, alamun ta je ta buɗe. Ai sakata ce kawai. Da sauri ta yi hanyar fita tana lalubar cikin jakarta. Wayan babu wayarta, babu ATM ɗinta, sannan kuɗin ciki ma babu. Juyawa ta yi da sauri ganin yadda yake murmushi ya sa ta gane shi ne ya ɗauke. Baki da wata mafita, mu je ciki kawai. Sadiya ta tsaya can jikin ƙofar koridon tana kallon su, yadda ta ga yana murmushi yasa ta ji kamar kanta na juyawa. Ƙoƙarin saita kanta take ta kasa, jiri-jiri ta ji ta yi baya za ta faɗi, yayi saurin tare ta. Da sauri ta bubuɗe idonta ta sauke su akan fuskarsa da ta faɗa ta yi fayau. Kallonta yake tana kallonsa cikin ido. Ta yi gyaran murya ganin wani sabon iskanci sun wani kafe juna da ido. Sakinta yana kallon Sima. Matsewa ta yi kamar ba ita ta yi gyaran muryar ba. Da sauri ta ƙaraso ta riƙe hannun Ahmad tana hararar bayansa inda iskar ke tsaye ta ce, Babe, mu je ciki ko? Okay dear. Baby, let's go. Ya faɗa yana riƙe hannun Sadiyan. A haka suka jera ta bi su da kallo. Da ƙarfi ta bugi bangon wajen ta bi bayansu don ba ta da wani zaɓi yanzu.
Sai yanzu ta gane Ahmad tarko ya ɗana mata don ya kama Garbati. Suna shiga falon suka zazzama hannun suka yi ciki. Ami da ke waya da Prof ba a jinsa sosai saboda rashin network ɗin. Kashewa ta yi kawai tana tunanin yadda za ta sanar masa. Kefanta daga ƙasa Ahmad ya zauna ya lankwashe ƙafafuwansa. Kallon yarinyar ta yi ta ce, "Ya sunanki yarinya?" "Yasmin." "Maryam, ku shiga da ita ɗakin ku." Ammi ta faɗa tana kallon ta. Taho. Binta ta yi tana ƙarewa ko ina kallo. "Ina ka shiga Ahmad?" Ta juyo tana fuskantar sa. "Ki gafarce ni Ammi, kin hana ni sai dai na kasa haƙuri sai da naje. Ina neman ki yafe min saba miki da na yi." Allah ya rufe asiri. Babu komai. Ita wannan ɗin fa wace ce? Daga can na taho da ita. Ido waje Ammi take kallon shi. Ka taho da ita a wani dalili? So nake Garbati ya yi saurin shiga hannun hukuma. Ita kaɗai ce za ta taimaka a kama shi. Garbati kuma ka fi sa ni a duhu, bari ki ji me ya faru Ammi. Labarin yadda suka yi gaba ɗaya tun farkon zuwansa har tahowarsa yau ya sanar mata. Jinjina kanta take har ya gama. Malam Yahaya kenan bai cutar da kai ba. Ɗaga mata kai yayi. Lallai. To yanzu baka ganin hakan da kai mata zai zame maka wata matsalar? Bana ji gaskiya. Da ta taimaka an kama shi shikenan. Da kaina zan nemi iyayenta na maida ta gida. To Allah ya rufe asiri. Amin ya Allah. Ammi, ko za ki sake kiran su baban mu ji? Kin ga ba san yadda ake ciki ba. Haka ne kam, karɓo wayar hannun Maryam dan na san ita ta ɗauka. Ba dama ka ajiye waya sai ta ɗauke ma. Murmushi yayi, Ammi ta zura masa ido ganin yadda ya faɗa har wani baki yayi. Kana gani ka san wahala ya sha dan ma yana da dauriya. A can saman gadon Sima ce zaune tana danna waya. Chatin suke da Anti Bili tana ba ta labarin dawowar Ahmad. Ƙasa kuma Maryam ce da Sadiya sai Shukura a saman bedside drawer. A jikin ƙofa Yasmin ta zauna kanta ƙasa don gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi. Tunanin mafita kawai take tun kafin wani abu ya faru. Jin buga ƙofar nesa ta ɗan matsa. Sadiya ce ta miƙe da sauri ta isa ƙofar. Tana buɗewa ta ga Ahmad tsaye ya harɗa hannunsa a ƙirji. Juyawa ta yi ta kalli kan gadon ta ga sam hankalin Sima baya wajen. Da sauri ta fito ta rufo musu ƙofar tana jingina da jiki. Ganin haka ya sa shi buɗe hannunsa duka biyu. Da sauri ta faɗa ta saki kuka. Dariya ta bashi ganin yadda ta hakikance tana kuka, amma ɗazun ta ɗauke kai. Janye ta yana ɗan haɗe fuska. Ni na yi fushi, sai yanzu zaki min oyoyon shikenan. Ni ba a damu da ni ba, na dawo ko a kula ni shikenan to. Juyawa ya zai bar wajen, ta yi saurin riƙo shi ta baya. Ka yi haƙuri don Allah. Ba zan haƙura ba. Ba ruwana da ke, cika ni na kai saƙon Ammi. Sakinsa ta yi tana matse ƙwalla. Saboda ita ko wa? Saurin juyawa ta ta shige da sauri. Yadda ta shigo ɗin ne yasa Siman kallonta. Zama ta yi a ƙasa ta tura fuskarta cikin cinyoyinta. Girgiza kansa yayi saboda ya san halin kayansa. Buɗe ƙofar yayi idonsa a kanta ya miƙa Maryam hannu, ba ni wayar Ammi. Da sauri ta miƙa masa ya juya ya fice. Ta ƙasan ido Sima ta bi shi da kallo sannan ta sauke kanta akan Yasmin da ke ta cika tana batsewa. Ɗan ƙaramin tsaki ta yi ta ci gaba da danna wayarta cikin son danna abin da ke taso mata. Tun kafin ya kai wayar yayi dialing number Prof don ma kar Ammi ta tambayi dalilin daɗewarsa. Prof na ɗaga ya ji muryar Ahmad. Hamdala yayi ya sanar da shi ga sunan sun juyo tare da wani tsoho sai kuma wasu maza su bakwai da 'yan mata guda 12 a gidajen da ke maƙwabtaka da wajen. Ashe sheƙe ayarsu suke yi, shi yasa suka yi gina wajen ana kai 'yan mata daga cikin gari. Addu'ar Allah ya sa har da Garbati suka haɗu Ahmad ya yi, sannan ya yi murnar tahowa da Malam Yahaya da suka yi. A gaggauce ya shiga wanka a tsohon ɗakin Bangis ya shirya. Abinci ya ɗan taɓa ya kira ya ji ko sun ƙaraso. Duk da baya jin daɗin jikinsa amma dole ya fita ko don ya tabbatar da Malam Yahaya ya samu kulawar da ta dace. Amina ganin ya fito da alamun shirin fita ta tsaida shi. Sai ina kuma daga dawowarka? Ammi, zan je ne na ga halin da Malam Yahaya yake ciki. Kin san sun taho da shi, to baba ya ce min sun tsaya da shi a asibitin mu saboda halin da yake ciki. A'a Ahmad, babu inda zaka. Dududu ɗazu ne fa muka samu hankalinmu ya kwanta. Shine zaka sake fita a daren nan? Gaskiya a'a, babu inda zaka motsa yau. Ko gidanku sai gobe za ku koma. Tana kaiwa nan ta gaba abinta. Ba musu ya juya ya sake kiran Prof, so yake tabbatar idan akwai Garbata a ciki saboda Yasmin. Idan har ya tabbata yana ciki dole ya ƙyale ta ta tafi, amma idan baya ciki to fa dole ya miƙa musu ita ta nemo shi duk inda yake. Kyale irinsa a doron ƙasar nan babban matsala ce. Wayarta da ya ɗauka ya ciro yana son dubawa, sai dai akwai security. Juya wayar yake a hannu yana tunanin mafita.
Ƙarar message ne ya sa shi saurin ɗauka. "Ki same ni a hotel ɗin cikin gari inda muka saba haɗuwa. Na je can ba nan." Sau biyu yana karanta message ɗin kafin ya gane me ake nufi, saboda yadda rubutun yake a harhaɗe irin na marasa ilimin nan. Murmushi ya yi saboda ya san Yasmin ce kaɗai hope ɗinsa a yanzu. Kwanciya yi ya kashe wutar ɗakin, ba shiri bacci ya ɗauke shi. Ko lokacin da Prof ya dawo ya riga ya jima da bacci, leƙo sayayya ya rufe masa ƙofar. Ɗakin Ammi, Maryam da Sadiya suka tafi suka kwanta, suka bar Shukura, Sima da Yasmin. Cikin dare Sima ta siɗaɗe ta nufi wajen Ahmad ta bar su su biyu don ba za ta iya kwana har su uku ba. Tana zuwa ta yi cigewarta jikinsa. Sake gyara mata kwanciya yi sosai a jikinsa ba tare da ya sani ba. Bata wani jima ba bacci ya ɗauke ta, zuciyarta fes. Da safe suka shirya suka fita shi da Prof. Sima da ta saki jiki tana ta bacci bata san har ya fice ba. Lokacin da ta fito kunya ce ta so kama ta ganin su Ammi duk a falon zazzaune. Kallo ɗaya Sadiya ta yi mata bata sake ko marmarin sakewa ba saboda yanayin da ta fito. Mazewa ta yi ta gaida Ammi, su kuma suka gaishe ta, ta yi wucewar ta ɗakin su Maryam ranta fes saboda yanayin da ta ga Sadiyan ba ƙaramin shaƙa mata ta yi ba. Kwaɓa ta yi tana kallon kanta a miro tana sakin murmushi. A natse ta shirya tsab da ita ta fito. Ammi ce kaɗai yanzu a falon sai Shukura. Zama ta yi tana wurga ido a falon kamar mai neman wani abu. Breakfast Shukura ta ajiye mata ta koma wajen da ta tashi tana danne-danne a wayarta. "Ina su Maryam?" ta tambaya tana kallon Shukura. Ammi ce ta bata amsa. "Ki ci abinci sai ku je gida ko? Ita Sadiya ta yi gaba yanzu, Maryam ta tafi raka ta titi." Kaɗa kanta ta yi ta shiga cin abincin tana tunani a ranta. Ƙila haushi Sadiya ta ji shi yasa ta yi gaba kenan. Ko a ƙasar kwalarta ta kammala caccakar abincin ta yi musu sallama ta tafi. Sanda ta isa gida, Sadiya ta zage tana ta gyaran ɗakinta, ta ɗage labulen, hakan ya ba wa Siman damar hango abin da take yi. Aje kayanta ta yi, ta shiga kicin ta ɗo tea, ta ɗauko crackers ta zauna ta ci, sannan ta shiga ɗaki ta rufe. Sauke curtain ɗin windows ta yi, ta yi kwanciyarta bayan ta sakala earpiece a kunnenta tana kallon wani fim. Har Sadiya ta gama gyare-gyaren cikin ɗakin ta fito gyara kicin da falon bata ji ɗuriyar Sima ba. Girki ta ɗora ganin rana ta ɗaga. Bayan ta kammala ta wuce ɗaki. Wanka ta faɗa ta jima tana gurzar jikinta tana yi tana tuno yadda Husna ta ce mata. Murmushi ne ya subuce mata da aka ta yi wankan ta gama ta fito. Tsaf ta shirya cikin lafiyayyen leshi ruwan makuba, ta feshe jikinta da Arabian perfumes da haɗaɗɗun haɗin turaren jiki da na kaya da ta siya wajen Miss Zozo. Nan fa ta hau ƙamshi kamar ta yi ɓaran turare a jikinta. Zama ta yi daga gefen gadon da ya sha gyara da wani sabon zanin gado mai masifar kyau pink and ash da wasu irin zanen heart a jiki. Wayarta ta ɗauka ta shiga buga game ɗin Diamond Rush tana yi tana kallon lokaci. A gajiye suka baro station ɗin duk kuwa da ba a samu damar kama Garbati ba, sai dai ya miƙa Yasmin a hannunsu a matsayin wadda za ta taimaka ya zo hannu. Har gida aka zo aka ɗauke ta lokacin suna can. Ya so ya bar ta ya biyo mata ta yadda yake so, sai dai baba ya hana. Ya ce dole ita ma a miƙa ta a yi bincike. Ashe dama ba ƙaramin takura 'yan garin suke ba. Jin an kama sai yasa 'yan garin ke ta murna suna son barka. Sai da ya tabbatar Malam Yahaya ya samu kulawa sosai ya saita komai sannan ya baro asibitin. Prof ya fara saukewa a gida ba tare da ya shiga ba tunda ya riga ya san hajiyoyin nasa sun wuce kawai sai shi ma ya wuce. Da ƙyar yake ɗaga ƙafa ya tura gate ɗin, bai shiga da motar ba saboda akwai tasa a ciki, ya ajiye ta a waje da niyyar an jima ya maida wa baban. Jin an buɗe gate ɗin ya sa ta saurin daidaita kanta ta gyara fuskarta ta yo waje cikin zumuɗi. Sima ta shagaltu da kallo, jin buɗe gate ta yi kawai. A sukwane ta yi toilet ko cire kayan bata tsaya ta yi ba, tana mamakin yadda lokaci ya za sosai haka. Tun ɗazu take son tashi. Daɗin kallon ne ya sa ta watsar da hakan ta shagalta ta ci gaba da yin kallonta. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon. Da sauri ta tafi ta rungume shi duk kuwa da kunyar take na kurkusanta. Sanyayyen ƙamshin turarenta ne da ke hancinsa. Lumshe ido yayi a take ya nemi gajiyar da ya kwaso ya rasa. Dariya ya yi jin yadda ta lafe a jikinsa ya ɗan daki bayanta. Ana so ana kaiwa kasuwa. Zamewa ta yi tana dariya ta riƙe masa hannu kamar yadda ta ga ranar Sima ta yi. Riƙo ta yayi ya sake manna ta a jikinsa yana hararta. Ce miki nai ki tafi kome, tsaya ban gama ba. Dan kwalin kanta ya zame, gashin kanta da ya sha gyara ya bayyana, hannu ya sa ya shafa yana sakin murmushi mai sauti. Sakin ta yayi don dama abin da yake son yi kenan. A hannu ya riƙe ɗan kwalin suka ƙarasa ciki. Kallon ɗakin Sima ya kalli Sadiya. Bari na leƙa antinki. Gaba ta yi kicin, shi kuma ya wuce ɗakin Sima.
Fitowar Kate kenan daga wankan da ta warwatsa a gurguje. La, ashe ka dawo. Dariya ta so bashi yadda take kallonsa, kana gani ka san ba ta da gaskiya. Ya gane jinsa ne ya sa ta yi saurin shiga wanka. Ki shirya a natse, na ji shiru ne baki fito ba na leƙo na gani. Ficewa ya tarar Sadiya ta shirya masa komai, zama ya jawo ta kusa da shi. Sosai ya shiga cin abincin. Yana ci yana bata labari. Fitowa Sima ta yi ta same su, zama ta yi, ya ci gaba da basu labarin tare, duk wanda bai sanar da su dalilin zuwan nasa can ba. Sima ta so ta ji, sai dai bai faɗa ɗin ba saboda kar ya zama wani abin gori ko baƙar magana a wajen Sadiya, don ya san halin mata sarai da 'yar ƙaramar ƙwaƙwalwa. Ranar a ɗakin Sadiya yake saboda kwana ɗaya yi mata ya tafi. Hira yake mata a wayance yana tambayar ta abubuwan da yake son ji. Fita yayi ya maida wa babu motarsa ya dawo. A hanya ne ya kira lambar da ya karɓa wajen Ibrahim ta wani malami irin masu ruƙiya ɗin nan, saboda yana son a yi wa Sadiyan. Komai da yake faruwa ya sanar masa a taƙaice. Gobe ya ce su zo su same shi da yamma a ofis ɗinsa da ke Hotoro. Ko da ya dawo sai ya zauna a falon yana karɓar gaisuwa daga abokan arziki. Washe gari ya sa ta shirya kuwa bayan ya je police station da asibiti ya ji progress ɗin komai. Magunguna aka haɗo mata sosai na sha, turare, wanka bayan an mata karatu. Yadda malamin ya jaddada dole sai an sa ido sosai a kanta, ya sa shi yanke shawarar kai ta kai ta yi maganin a can kawai. Da ya faɗa mata ta hau murna ta shirya kayanta duk da yamma ta yi. Haka ya miƙa ta ya yi musu bayani sannan ya juyo har da ɗan guntun hawayenta da zai dawo. Yana shigowa Kano kira ya shigo wayarsa. Gefen titi ya faka ya amsa wayar. Da sauri ya ja motar jin an samo Garbati, sai dai yana asibiti saboda bai san inda yake ba. Asibitin ya wuce kai tsaye ya tarar an zo da shi cikin wata mummunar kama. Mamaki ya kama Ahmad ganin halin da yake ciki. Wani irin mugun wari kafarsa take fitarwa, ga wani ruwa da ke fesowa daga kunnensa. Rana ɗaya tashi da ciwon, an rasa kuma dalilin ciwon nasa. Babban ɗakin da aka kai shi kowa ya kasa zama, dole aka ɗauke shi saboda gudun shiga haƙƙin wasu. Asibitin Murtala aka maida shi, aka samu wani ƙaramin ɗaki aka saka shi, babu mai zuwa wajensa. Ko likitocin sai sun rufe hancinsu sosai suke iya shiga saboda azababben ɗoyi. Rana ɗaya suka sallame shi saboda sun gaji, gashi ba shi da kowa. 'Yan sanda ma da ke zuwa ganinsa sun daina, haka aka fito da shi can bayan asibitin aka yasar da shi cikin dare. Babu wanda ya sake waiwayarsa. Haka aka sallami Yasmin bayan an gama bincike a kanta. Haƙuri Ahmad ya bata, ya yi mata nasiha sosai, ya nemi da ta koma gida gaban iyayenta. Kuka take yi sosai musamman da ta ga halin da Garbati ya shiga. Dole ta saduda ta nufi garin su Kaduna bayan an yi exchanging number da Ahmad ɗin. Asabe da ke takure a waje ɗaya duk ta haɗa zufa, sai haɗa su da Allah take akan su barta ta tafi. Wani gida ne suka kata suka ajiye, dama ba 'yan sandan gaske bane. Jamuna ta hayo su ta ba su kuɗi sosai. Naman kaza suke ci suna korawa da lemon kwalba mai sanyi. Ko ta kan nacin da magiya da take musu ba su yi ba. Gashi naman yayi ballakin ba ta sha'awa, sai dai ta san ko za ta mutu ba za su san mata ba. Tuwon dawar da ke gabanta ta kalla, ga wata koriyar miya babu ko isasshen mai balle magi. Wata shegiyar yunwa ce take ɗawainiya da ita. Ganin za ta halaka idan ba za ta ci ba, yasa ta jawo kwanan ta shiga ci tana zirarar hawaye don rabanta da irin wannan tuwon tun da ta baro ƙauyensu. Ta gama ci kenan tana suɗa hannu, Hajjamuna ta shigo. Da sauri ta tura kwanan gabanta ta haɗa rai. Dariya suka yi gaba ɗayansu, hakan ya ƙara tunzura ta, ta shiga aibata Hajjamuna tana jifanta da munanan kalamai. Babu wanda ya tanka mata. Takarda Hajjamuna ta ciro a jakarta ta miƙa mata, kamar ba za ta karɓa ba sai kuma ta karɓa. Tana gama karantawa ta kutuntumo a shari'a ta dire tana ikirarin ba za ta aikata abin da suke so ta aikata ɗin ba. Bige mata baki namijin yayi ya karɓi biran da ke hannun Hajjamuna ya miƙa mata. Sa hannu a nan dalla malama. Kinsawa ta yi ya kuma murɗa hannunta ya tursasa ta ta saka hannun. Takardun gida, salon da wani shago da yake mallakin baban su Fahad ɗin da ta tattare duk ya zama mallakinta a yanzu ya dawo. Kallo ta yi tana murmushi ta karɓa ta ninke ta saka a jaka. Kafin ta zaro wata takardar ta miƙa mata. Wannan shine tukwicin cin amanar da kika yi, ki je na barki da Allah. Bakin cikin da kika kunsa min kadarori na na ƴaƴana ne kuma na ƙwace, baki da haƙƙi a kai. Buɗe takardar ta yi, dishi dishi ta fara gani, da ƙyar ta iya faɗar. Saki, na shiga uku. Buɗe ƙofar yayi ya shigo cikin wajen ya sha shaddarsa sai ƙyalli take. Ciro takardar Hajjamuna ta yi ta miƙa masa tana haɗa rai.
Kallon ta yayi yana maraice fuska ya ƙi karɓa. Wani mugun kallo ya watsa wa Asabe mai cike da tsana ya ce, "Ki je, na sake ki saki uku, babu ni babu ke, haƙina da kika shiga na barki da Allah." Tare suka juya suka bar Asabe a wajen da a cake ɓangaren ta ɗaya ya daina aiki kwata-kwata. Bayan hakan ta faru da kwana 2, baban su Fahad yake ta sintirin ban haƙuri saboda yanzu ya dawo hayyacinsa. Yadda yake nacin ne yasa ta haƙura ta sauko bayan ta gama wana shin. Dama can ƙasar ranta akwai ƙaunarsa, abin da ya yi mata ne ya sa ta riƙe shi. Murna Fahad da Aisha kamar me mahaifansu za su dawo tare. A lokacin wani babban barista ya ga Aisha ya ce yana so. Babu wani ɓata lokaci ta amince, aka sa ranar bikin rana ɗaya da ranar da Hajjamuna za ta sake angwancewa da Abdul Fatah a karo na biyu. Ranar da Malam Yahaya ya warke ras, sai dai ya rasa kafarsa ɗaya sakamakon ɗaurin da ya sha da zama waje ɗaya na tsawon dogon lokaci. Allah ne ya so shi ma ɗayar ta tashi, da dukka biyun za a yanke. A ranar ne kuma Ammi, Prof, Malam Yahayan da Ahmad suka ɗunguma suka tafi Takai wajen Malam da Inna don a fayyace komai. A lokacin Sadiya ta yi ras da ita, babu abin da take jira da sauraro irin mijinta. Shi kanshi Ahmad ɗin dauriya kawai yake, dan ma dai akwai Sima, kuma ba ƙaramin sauyawa ta yi ba. Duk kuwa da wani abin dai mai hali baya fasa halinsa, sai dai a yi haƙuri. Amma shi a hakan ma ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya kuma gode wa Allah. Shigar ƙananan kaya ya yi da riga long sleeve, ya fito fes kamar ɗan saurayi. Sima da ke gyara masa maɓallin rigar ta ɗan turo baki ta ce, "Namiji ɗan gata, ina ta shirya ka zaka tafi wajen matarka." Allah sarki ne. Dariya ya yi ya manna mata kiss a goshi. "I'm sorry uwar gida, ai gwara ki gyara ni yadda za ta gane ke ɗin fa ba ta wasa ba ce." Duka ta kai misi na wasa tana ƙoƙarin danna kishinta. Shafa cikinta yayi yana kashe mata ido. "I can't wait to see my little angel. Allah ya sa kar ya yo masifar son kallon ki." "Amin," ta faɗa da ƙarfi don ita ma yanzu ta gane harkar kallon nan da matsala. Dariya suka yi gaba ɗayansu, ta rako shi har wajen mota. Ɗaga mata hannu yayi bayan ya shiga ya ja motar ya nufi gidansu don ɗaukar su Ammi. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen kashi na 13, sai ku biyo mu a kashi na 14.